Mai sauraro, assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake a wani sabon shirin na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda kwanaki suna ta shurawa, haka satuka suna zuwa, watanni suna wucewa, ga shekara har mun shiga ta uku zuwa huɗu. Duk yadda aka kai da binciken Inna, amma babu wani alamunta. Halin da Surayya ta saka kanta kaɗai ya isa bawa ya sa bawa kuka. Yaron ya zo babu rai, sai ya kasance ta zama ƙaramar 'yar bariki. Duk malamai sun cinye mata kuɗi. Kawu kuwa ƙaryar da yake yi masa kenan, asiri aka yi wa ɗiyarsa. Haka Umar ya je ya yi PhD, ya kammala karatunsa, yanzu haka yana da manyan guri gyaran motoci, kuma yakan shigo da mota. Shi ma ga ƙananan store da ya buɗe, ga sabon gida da suka gina. Rayuwa gaba ɗaya ta canza musu. In ka ga Kausar sai ka ƙara kallonta, gayu class, ga iya yi, ga kuma ƙwanya. Sauran shekara ɗaya ta ƙara makarantanta. Ahmad na cikin nadama da tsananin ruɗin rayuwa. Idan ka gan shi sai ka gudu, gaba ɗayansa ya canza gabaki ɗaya, ga wahala sosai. Duk wannan tsananin da ake ciki su Baba ba su sani ba. Yau ma yana zaune a cikin ɗakinsa na prison ɗin yana ta sosa jikinsa, gaba ɗaya ƙazuwa ta fito masa, ga wani sanyi da ake yi. A cikin sanyin nan aka watsa musu ruwan ƙanƙara, sannan aka ce su je za su yi aiki. Muryarsa ba ta fita sosai saboda azaba. Ƙasar America babbar mace ce ta fito daga wani ɗaki. Ni dai kallon sani nake mata, amma duba da yadda wannan ta yi ƙiba sannan ta yi fari, ga hutu a jikinta, da alama ma ofis za ta je. Cikin muryar manyanta ta ce, "Daddyn Laila, I have urgent meeting, please can you drive me? I am not okay. Yau sai nake ganin kamar." Na ce ki daina wannan what ɗin dear, mu je na yi dropping naki, Laila na jira na. Tunda ta fito daga mota ma'aikatan suka yo kanta suka ɗauki jakarta. "I am very sorry," ta faɗa tana zama. Abin da muna da babban baƙo zuwa ƙasan nan gobe and ya ba da kayanmu inda yake so ya shiga da su ƙasar su. Ina so a shirya masa komai, sannan a tanadi samfur. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, Wace ƙawa ce madam? Kamar Najeriya na ji ya faɗa. Wace ƙasa ce madam? Kamar Najeriya na ji ya faɗa. Bata ƙarasa ba ta yi baya daga kan kujeran nan suka yo kanta. Cikin ƙalilan mintuna Daddyn Laila ya iso, suka yi asibiti da ita. Abin mamaki, cikin mintuna ta farfaɗo. Cikin calm voice ya ce, "Dear, sau nawa zan ce ki rage tunanin nan naki? Kina so ki causing wani abu ne ga lafiyarki? Please be careful." Laila ce ta shigo da gudu ta rungumi Mom ta ce, "Mom, we love you. Please Daddy, ka ce ta daina tunani." "Na daina Laila, stop crying. Kausar, baki da lectures ne?" Shine lafazin Mama tana shiga ɗakin nata. "Mama, sai after 2, so I have to rest." "To ki tashi ki gyara part ɗinku na can, yau yayanki zai sauka, ga Maryamu nan sai ta taya ki ko?" "O'o Mama, he want to surprise, bai faɗa min ba." Yana dimple ɗinta na lotsawa. "Kun fi kusa aiki, hanzarta don Allah." Baba ne ya shigo tare da Alhaji Bandin nan ya sa Kausar ta kawo musu ruwa da lemu. Baba ya ce, "Ga fa Kausar ɗin, ƙanwar Surayya." Tana ɗagowa ta ga Alhaji. Kausar kuka ta fara yi, ta ƙarasa kusa da shi ta ce, "Ina yayata don Allah? I want to see her." Murmushi ya ce, "Ai Baba, ba zan gane ta ba idan a hanya na ganta. Ba dai ita ce matan Umar ba?" Baba ne ya ce, "Ita ce kuwa." Alhaji Ismail ya ce, "Ikon Allah, bai taɓa gaya min ba, ka san shi bashi da magana sosai, shi yasa. Allah dai ya yi musu albarka baki ɗaya. Yanzu Surayya har da baby Najima," ya faɗa yana murmushi. "A masha Allah, an zamo manya. Dan Allah nuna min ita a hoto," ta faɗa. Wayarsa ya kunna ya nuna mata talabijin. "Anya," ya ce, "wannan baturiya fa na gani." Murmushi ya yi mata ya ce, "Soon za ta zo Naija. Akwai abin da za ta ƙarasa." Kausar ce ta turo hotunan, sannan ta karɓi lambar ta ta fita part ɗin gabaki ɗaya ta yi part ɗin Inna. Mama ta fito kusa da Baba ta zauna. "Baba, magana ce mai mahimmanci ta kawo ni. Dan Allah ina so ka yi min kyakkyawan fahimta please. Ina so na ji kun san halin da Ahmad yake ciki." Nan da nan fuskar Baba ta canza. "Alhaji Ismail, ban son hiran yaron nan a gidan nan." "Dan Allah Baba, ka yi haƙuri ka saurare ni. Ahmad yau shekaransa 5 yana prison. An yi masa ƙazafin kashe matarsa. Baba, wallahi kuka ga Ahmad sai kun masa kuka." Ya faɗa yana ƙwalla. Ya faɗa ƙwalla na shararo masa.
Haka ya miƙa musu wayarsa ya ce, "Gashi baba, mama, na yi kuskure, ku dube ni, alhakinku yake bibiya ta. Wallahi idan ba ku yafe ni ba, zan shiga tsananin tashin hankali da yafi wanda nake ciki. Su da suka haife shi ma ba su gane shi ba, ga wani gashi yayi masa furu-furu, ga baki, ga wani rama fuskarsa, wasu ƙuraje." Mama ce ta fara fashewa da kuka, sannan baba ya kau da kansa, shi ma yana kuka. Yanzu Ahmad ne wannan? Yanzu Ahmad ne wannan? Sallamar Umaru ce ta sa su ɗaga kai dukansu. Yadda ya ga mama tana kuka ya saka shi hanzarin ƙarasowa yana faɗin, "Lafiya mama, me ya faru?" Baba ne ya miƙo masa wayar hannunsa. Dafe zuciya Umar ya yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Ahmad, me ya faru da shi?" Tari ne ya saƙale masa sosai, sai da mama ta yi maza ta tashi ta kawo masa ruwa. "Dan Allah Alhaji, mun gode, ka tafi. Kada akan baƙin cikin yaron nan ka tayar mana da tsohon ciwo. Dan Allah kar ka ƙara zuwa akan maganar Ahmad. Ni wallahi na bar shi da duniya, tunda har ya zaɓe ta, to ya je ta zame masa komai." Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haba mama, me kike faɗi haka? Dan Allah ku yafe wa Ahmad, dan Allah ku yi masa afuwa. Ku kalli halin da Ahmad yake ciki. Baba, ka kalla, dan Allah ku yafe masa, ya faɗa sounding so sick. Baba ne da kuka ya ci ƙarfinsa ya ce, "Na yafe masa, Allah ya baka mafita Ahmad. Ubangiji ya dube ka," ya ƙara faɗa yana kuka. Kukan da mama take yi ne ka san na damuwa ne tsantsa. Ita ma cikin ƙarfin hali tace, "Dukkan masifan da ka faɗa, insha Allahu zaka fita. Allah ya dube ka yaro na, na yafe maka, na yafe maka." Gaba ɗaya Alhaji Ismail ne ya ji sanyi a ransa, yayi hamdala, ya miƙe yana musu godiya, dan ya tabbata jirgin su zai tashi ne around 2, gashi har 12 yanzu. Umar da idonsa gaba ɗaya ya canza, ya san in har ya kai minti 30 a gurin nan, to tabbas sai ciwon sa ya tashi. Hakan ya sa shi miƙewa ya saurin fita zuwa part ɗinsa. Yana shiga tarin nasa ya ci ƙarfinsa sosai, daga nan ya fara aman jini. Ba ƙaramin wajiguwa yayi ba, sannan yayi wanka, magungunansa ya ɗauko ya sa ya bi ƙa'ida ya sha. Yau kan jikinsa ba ƙaramin zafi yayi ba. Yana gama sha yayi hanyar gadonsa ya kwanta, bacci mai nauyi ne ya ɗauke shi. Kuka Fulani, zo ki ga, zo ki ga. Ta jona system ɗinta, sannan ta shiga kiran Surayya video call. Surayya ta ga text an sa, "Hi, it is your sister Kausar." To bata yi tsammanin gaske ba ne ba sai da ta ga video call na shigowa after text ɗin. Idonta da suka kawo ruwa ta buɗe, danna ta buɗe. Kallon kallo suka shiga yi. "Yaya, shine kika gudu kika bar ni shine?" Kaka Fulani ce ta ce, "Surayya, Surayya ce kuwa? Wannan fa Baturiya ce Kausar." Ita ma Surayyan kuka take yi. "Allah sarki." Kaka Fulani ce, "Surayya," ta faɗa tana kuka. Kaka Fulani, "Ni ce Surayya," ta faɗa tana kuka. "Kausar ɗita, Kausar ɗina, ina innata, an ganta?" Kausar ta jijjiga kai alamar a'a, ta ce, "No, inna bata ko ina, ba a ganta ba." "I'm sorry Kausar, we try our best. Kawu ya ba mu ke but ya ce a'a. Yaya kawu mugu ne, he will end in fire insha Allahu." "A'udhu billahi Kausar, what are you saying? He is your father fa." "Yaya kawu Iro try to rape me fa, and ya kore ni daga gidansa wai na bi ki bariki," ta ƙarasa faɗa tana kuka. "Inna lillahi, kawun? Wallahi azim yaya." Inna da ta so fahimtar ‘yar uwarta take so ta bawa labari tace, "Ke dai Kausar ba kya mantuwa, magana ana ta nanata ta kenan, ki yi haƙuri mana. Yaya, dan Allah ki zo." "Kausar, kar ki damu, kin ji? Zan zo insha Allahu. Yanzu kina level nawa? Finally baban birni yayi miki aure?" Murmushi tayi tace, "Almost 5 years yanzu fa, dan ma ya je karatu, kuma ni ma kin san Abuja na je school, sai dai na dawo weekend yanzu, kuma kin ga ina gab. Ah, su yaya an sha fama da ƴar ƙauye, duk da na ga kin fi ni kyau yanzu." Dariya ta saka ta ce, "Ban da zagi mana yaya, zan kira ki, bari na duba abu," ta faɗa tana kashewa, zuciyarta fes yau ta ga 'yar uwarta. Directly part ɗin yayan ta yi, mamaki ya kama ta karfa ya dawo da ta ga takalmi da rigarsa. Ɗauka ta yi ta ga kamar jini. Wani shock ta ji, toilet ta faɗa ta fara leƙawa, nan ma ta ga ta kan sink ɗin duk jini. Ƙirjinta ne ya shiga dukan bibbiyu. A hankali ta tura ɗakin, magunguna ne baje kan sofa ɗin. A hankali Ta shiga kallon su tana ja da baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ina na taɓa ganin magungunan nan? Na shiga uku. Zama tayi tana karantawa. Tabbas wannan maganin Nawal ne, wallahi su ne. Yayi ta fashe da kuka sosai. Sautin kukanta ne ya fara hawa kansa. A hankali ya buɗe idanu. Yadda take kukan ya zuba idanu. Masha Allah, matar yaya ta yi kyau sosai, ga ƙiba da ta yi. Cikin murya mai daɗi ya ce, "Kukan welcome back ɗina ne? Yaya, kar ka tafi ka bar ni, wallahi ni ma mutuwa zan yi. Yaya, daman baka da lafiya kai tafiyar ka, jini rigar ka, jini toilet. Yaya, me ke damun ka? Yaya, me ya haɗa ka da waɗannan magungunan?" Ta faɗa tana kuka sosai. Shaf ya manta bai kwashe maganin ba, dama kuma ƙa'idar maganin kenan, yana sha zai yi bacci, idan ya tashi baka isa ka ce masa bashi da lafiya ba. Buɗe hannunsa ya ce, "Come and hug me tukunna, zo ki rungume ni na ji sanyi, kin ji amaryar yayanta, yayan birni, yar gayu." A hankali ta taso tana kuka ta ƙaraso kusa da shi. Kallon cikin idonsa ta yi ta ce, "Dukkan komai nawa kai ne. Na sha karatu na, ina ma ina maka wani so. A cikin wannan soyayyar tamu zan iya yaƙi da kowane ne. Allah ya ji ƙan malam, yakan ce min wata rana wani sai ya soka wani, kuma duk duniya kai ne farin cikinsa. Yaya, kai ne farin cikin Kausar. I'm ready to spend my whole life with you. Yaya, na shirya baka dukkan wani farin ciki da yardan Allah. Amma yaya, akwai abin da zaka ɓoye min? Wallahi wallahi na tsani Ahmad, ba dan komai ba dan ya cutar da zuciyar da nake so." Kausar, Ahmad ɗan uwana ne, dan Allah ki daina faɗin haka. Bana son Ahmad, ina so shi har cikin raina. Yaya, na san ɗan uwanka ne, amma saboda Ahmad. Yaya, na san ɗan uwanka ne, amma saboda Ahmad ka kamu da ciwon zuciya. Soyayyan Ahmad da tunanin ɗan uwanka shi ya saka ka a wannan hali. Yaya, but kaina ya ɗaure, magungunan kansa fa na gani. Gaban Umar ne ya ɗan yi fat. Cikin dakiya ya ce, "Wace iriyar kansa kuma, Kausar?" Yaya, dan Allah kada ka ɓoye min, wallahi maganin kansa ne, kuma ta zuciya. Ƙawata tana yawan shan su. Kausar, tabbas ina da heart cancer. Bayan tafiya ta karatu na samu sosai lamarin Ahmad akan lamarin Ahmad, har ƙasar London na je amma ban tarar da komai a kansa ba. Abin takaici ma wasu abokan nasa da aka haɗa mu suka ce min wai har zagi har zina ya koma yana tura mata garuruka, ba zan gan shi ba tunda police neman sa suke yi. Haka na bar ƙasan. Tunda na koma ciwo na sai yayi ƙarfi. Muna aji sai na faɗi ko kuma in na ci wani abu da ciki na baya so. Last faɗuwan da na yi, babban asibiti na je inda aka yi min complete check up. Cikin ikon Allah sai suka ɗora ni akan magani. Yakan tashi jefi jefi, amma kin san wannan jarabawa ce, Kausar, kuma cuta ba mutuwa ba ce, kin ji? Kallonsa kawai take yi tana kuka ta ce, "A haka kake fatan in yafe wa Ahmad?" Ta sa kuka sosai. Kausar, ki daina faɗin haka. Ahmad love me kamar yadda kike fariya kina so na. Jarabawa ita fa dole in kana raye Allah ya jarabce ka. Bayan iyayena, bayan Ahmad da iyayena, ki faɗa min wa nake da shi bayan Ahmad? Sai dai ke da kika zamo mallaki na yanzu. Hawaye ta shiga gogewa, wani irin sabon ƙaunarsa ta shiga na shiga cikin zuciyarta. "Zo ki ga," ya ambata. "Zo ki ga," ya faɗa yana ƙara buɗe hannunsa. Ƙarasowa ta yi tana murmushi ta ce, "Menene, sweetie?" Hips ɗinta ya faɗa ya dafa ya ce, "Ga fa abubuwan nan," yana dariya sannan ya saurin rungume ta yana jan numfashi. Kissing ɗin shi ya shiga yi sosai, jikinsa har rawa yake yi, ita ma cikin ƙaunarsa da soyayyarsa ta shiga masa martani. Matar yaya, haka ake taron yaya? Ni ba za ki tattaɓa ni ba? To ki shafa min in ki shafa min. Ya kai hannunta kan nipples ɗinsa. Kunya ce ta saka ta saurin baya, hakan ya sa ya nufo ta ya shiga romancing ɗinta da ko'ina. Lokacin da ya taɓa breast ɗinta, gaba ɗaya ta fara rikicewa tana masa nishi. Wannan nishin ne ya ƙara tayar masa da hankali. "My Kausar, I want you to sound so naughtily, please. Sound sexy," ya faɗa yana addu'ar saduwa. Ita kuma ta shiga masa kuka tana buga ƙirji, wanda hakan ya ƙara saka shi shiga cikin annashuwa da jin daɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya maida ta cikakkiyar mace. Wata irin nutsuwa da jin daɗi ne ya ziyarce shi. Tabbas aure ni'ima ce kuma sirri ne ga bawa. A hankali ya sumbaci bakinta ya ce, "Ke ce farin ciki na, Kausar. Allah ya faranta miki duniya da lahira. Allah ya baki aljanna." Lumshe idanu ta yi da suka yi mata nauyi.
Saboda bacci ke ƙoƙarin fuskarta. Yadda ta kalle shi yana ta walwala ya sa ta sakin sabon kuka, don gani take kaman ƙarfin hali ya sa ta cikin farin ciki kawai yake. Toli ya ɗaura ya je banɗaki ya yi wanka, sannan ita ma ya haɗa mata ruwan wankan. A hankali ya riƙe mata hannu suka shiga banɗakin. Hararsa ta yi ta ce, hararsa ta yi ya ce ma.